Yana da gida a nan Maitama. Eh, ya ce in zo da ni da matana mu zauna a gidan shi. Muna da mutane da yawa, zan ce sun ci amanan Sardauna. Za a bar wani rubabben malami ya zo ya ce in wani ya yanka kada a ci, in wani ya ce maka salamu alaikum kada ka amsa. Duk gasu nan. Ba za ka gansu suna magana suna fidda jijiyan wuya game da ababen da ke shafan talakawan arewa ba. Mahaifina an tura shi zuwa Misra, Egypt. Ya je ya yaƙi Jamusawa. Hatta marigayi Ado Bayero, Sarkin Kano, shi ya koya mai aikin ɗan sanda, mahaifina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mallam, muna maka barka da zuwa wannan shiri namu. Shiri ne da za mu dinga tattauna kan abin da suka shafi rayuwa da kuma yadda ka samar ma kanka mafita a rayuwa, like kamar life experiences da ka samu da kuma yadda ka samar ma kanka mafita. Sannan a ciki kuma za mu tattauna kan abubuwan da suke faruwa a yau da kullum na rayuwarmu na yau da kullum, inda za mu neman mafita ga dukkan waɗannan abubuwa da muke ciki. To, da farko za mu so ka gabatar mana da kanka.
To.
Wane ne kai, ya ka tashi, sannan kuma ina kake yanzu haka a rayuwa?
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana Lawal Muhammad Ɗan Galadima. An haife ni a Kaduna, a Police College Kaduna. A can na taso, na yi makaranta primary a St. Michael's. St. Michael's tana nan har yanzu nan, ko da ke yanzu an canza mata suna. Primary school ne da ke close to Ahmadu Bello Stadium na Kaduna. Amma yanzu shaguna sun tare makarantar.
Sun tare makaranta.
Eh, so ba za ka iya ganin makarantar like daga kan titi ba. Amma za ka iya ganin jinka ɗin. That's, Eh.
Haka.
But yawancin shaguna ne, gine-ginen shaguna duk sun tattare. To makarantu ne a jere wurin guda uku. Daban-daban. A makarantar makaranta ne da Anglican Church ta kafa. To a Hausance mukan kira wani makarantar makarantar mission. Eh, so daga nan na fara har na gama, na zo na shiga secondary school, na gama, na zo na yi sa'a na samu scholarship, na fita daga Nigeria, na tafi America. Na je na gama karatu na America, na ɗan fara aiki a America, na zo na bar America, na tafi Canada. Na je Canada, na fara aiki a Canada, na nan ina nan. Oh, bari in ɗan koma da baya. Lokacin da nike America, na zo na tarar da mai ɗaki na. Na yi aure na na farko.
To ita ɗin 'yar Najeriya ce ko kuma 'yar wata ƙasa ce?
Bature America ce.
Ke Baturiya ce?
Eh, Bature America ce.
Masha Allah, masha Allah.
So muka yi aure a can. Tare da ita muka zo muka yi hijira, zan ce, zuwa Canada. A Canada na samu aiki, ita ma ta samu aiki. Ta samu aiki a ƙarƙashin wani shahararren ɗan Najeriya fitacce a ɓangaren safara magani. Wato shi pharmacist ne. Su biyu ne ma, da shi da matansa. Sunansa Farfesa Isa Odidi, amma Professor Isa Odidi.
Eh, masha Allah.
Eh, matansa kuma sunanta Amina. Ita 'yar gidan marigayi a Sarkin Bai na Ɗanbatta. So su biyu ɗin nan ƙwararrun pharmacist ne ta ɓangaren ce ƙera ko ce
sarrafa magunguna.
Sarrafa magunguna, madalla. Eh, sun shahara ƙwarai sosai a wannan wuri, sun yi kuma suna, kuma sun yi kuɗi.
Masha Allah.
Yes, domin su biyu ɗin nan, domin shi Isa Odidi ya same ta ne a ABU Zaria. Daga nan har suka yi aure. Well, inda ake ce, to make a long story short dai, shi Isa Odidi mun haɗu a wani Wata taron ƙungiya ne na 'yan Najeriya muka haɗu. Daga nan sai muka zama abokanai. To, daga nan kuma a lokacin akwai wata kamfani na magani, ana kiran sunan kamfanin Bioville. To, ita Bioville, shi mai kamfanin ya samu matsaloli wurin haɗa magunguna. Yana da wayansu 'yan India da wayansu 'yan Philippines da sauransu hakanan, suna ta ci mai kuɗi, sun kasa haɗa mai magungunan da zai sata a kasuwa. So an wata taro ne, sai suka haɗu da Isa Odidi. So suna hira, ka san idan ana an wani irin conference ne na pharmacist na duniya. To, shi sunan mai kamfanin, sunan shi Eugene. To, da ya je wannan taron sai suka haɗu da Isa Odidi, suna tattaunawa, sai yake gaya ma Isa Odidi koke koken shi, matsalan da yake samu da kamfaninsa, kaza kaza. Sai Isa Odidi ya ce, a inda wannan ne, ko an ɗaure min hannuna ɗaya a baya, an rufe min ido ɗaya, zan iya haɗa maka wannan maganin nan da minti 30. Ya ce, kai, da gaske yake koko ne kana ba'a ne? Ya ce da gaske. Shikenan, daga nan kawai suka yi exchanging ɗin business card. Eh, shi Eugene ya dawo abin shi Canada, ya Eugene ya gayyace shi ya zo kamfanin nasa, ya zo ya ga yadda. But to make long story short, Isa ya zo, ya je kamfanin, ya haɗa mai wannan maganin da ya yi kamar yadda ya ce. Kafin ka ce kwabo, Isa kawai nan da nan sai ya zama chief engineer na wannan kamfanin. Eh, to da muka zo muka haɗu da Isa wurin wata taro na 'yan Najeriya, ƙungiyar Najeriya, muna tattauna, shi kenan, yaya kake, kaza kaza, wa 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 wa, mata na kaza, ah, zan iya bata aiki. Haka Isa ya ce mu, za ka iya bata aiki? Ya ce to, bismillah. Shikenan, ya ce ta turo takardunta, ta turo, boom, ya bata aiki. Eh, ita take, kasan idan ka siya magani, za ga akwai wata bayanai da ake aka dan tsofa wata dan takarda cikin kwalin magani.
Kwarai, ƙwarai,
Description zai gaya ma yanda za ka yi. To, ita ta iya irin wannan rubuce-rubuce din. To, a hakan take masa aiki.
Kamfani.
Kamfani din. Shikenan, so daga nan dai taso dawowa Najeriya, ban so in dawo da ita ba. Eh, domin me? Domin irin halin da Najeriya ke ciki. Na ɗaya, Najeriya mu ita dai ga ta nan ta taso cikin wadata. Eh, ba wani matsala, ba wani wahala. To, Najeriya ga namu ba wuta, ba ruwa, ba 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 ba, ga sunan dai.
Sun yawa.
Sun yawa. To, ni kuma tsoro na kada ta zo ta sha wahala. So na ce kawai ta yi zamanta, ni na rinka zuwa ina ziyara. Ta ce a'a, ko kana kwance a gindin mangwaro. Na ce ni fa ni ɗan talaka ne. Na ce mu muna, ni da iyalai na da ƙanina, mukan je mu fitar da awaki a kai su bayan gari su ci ciyawa da sauransu. Duk wannan ƙarya ne.
Idan dai ta samu dai ta zauna a can.
Don dai wai dai Ta zauna a can. Ta ce a ko a gindin mangoro nake kwana, ita za ta tsaya da ni a wannan gurin. Ce ƙarya kike, baki sha wahala bane kike wannan magana. Ta ce a da gaske nake yi. Shikenan, kamar da wasa.
Ka ga anan ta demonstrating din cewa this is a true love, kuma ta nuna cewa ita mar'atu saliha ce, irin matar kirki, wanda wannan irin matan nan suna wahala.
Sosai.
A nan Najeriya ma akwai wacce in yau kana da arziki, Allah ya jarraba mutum ba shi da arziki nan, sai ta ce za ta rabu da shi, ballantana kuma a ce tana wata ƙasar.
To, kana ji ko?
Maganar gaskiya.
Da na tashi zuwa sai na kira kawuna. Yana nan har yanzu nan a angon sarki a Kaduna. Na ce kaji kaji kaji. Ya ce "He, da gaske tana son?" Ya ce to ga yanda za ku yi. Ya ce to yanzu nan maimakon ka zo da ita cikin birni, ka kai ta family house namu a cikin Dawaki a Suleja. Eh, family house namu na gidan gargajiya namu na Suleja. Ta ga irin rayuwar da ake yi. Eh, da safe za ta ji mata na daka da ababe a turmi, bum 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 bum. Yara ƙanana na guje-guje suna koke-koke. Ya ce wayannan hayaniya ɗin in za ta iya coping, to eh, za ta iya zama a Najeriya tare da kai. Na ce to, haka ɗin ko muka yi. Na zo sai muka je family house namu cikin Suleja a Dawaki, muka zauna. Ni kuma lokacin ina shuttle back and forth. Eh, Muka zauna. Wallahi da farko dai, ranar farko, don mun iso da daddare. To washe gari da safe kawai ta fara jin mata sun fara daka masu niƙa kan kawai ta ce, "Wai wannan hayaniyar na menene? Ana faɗa ne?" Na ce wayannan suna shirya abin da za a karya ne da shi Na safe.
safe.
So ta fito tana kallo, yara kuma suka ga gare mutum, ba su taba ganin mutum haka ɗin nan, sai dai a gani a talabijin da sauransu, amma ga yanzu ga baturiya A cikin gidansu, a ɗakin kawunsu.
Tofa.
Da gaske ne wannan? Sai wannan yaron ya zo ya taɓa ta, ya ja gashinta, ya wanda well, to make a long story short dai, muka zauna nan har tsawon wata 3. Sai kawuna ce, "To yanzu nan ta gogu."
Ta passing test.
Ta yi passing test, ta yi acclimatizing. So sai ce mu zo mu zauna tare da shi a nan Angon Sarki, a gidansa, a boys quarters nasa. So a wurin muka zauna. To yanzu nan muna cikin birni Kaduna. A har ta samu abokanai a gurin masu zuwa kawo mata ziyara, ita ma na Angon Sarki, kasan is a very GRA ne. So daga nan dai na zo na samu aka yi transfer ɗina daga Kaduna zuwa Abuja. To na zo in ga mahaifina, nukan zo usually wa kowane mako in gaida mahaifina. Da na zo wannan karon, wannan weekend din, sai ga wannan mutumin, marigayi Gambo Jimeta, IG Gambo Jimeta, ya zo ya gaida mahaifina, domin mahaifina ya yi training nashi a Police College Kaduna, kuma ya taimaka mishi sosai. So bari mu baka ma dan labarin da shi Gambo Jimeta ya gama da bakinsa, ba wannan ba mahaifina ya gaya mun ba. Ya ce shi Gambo Jimeta an kawo shi, ya fito daga ƙauye, ya fito daga Yola. Ya zo koyan aikin ɗan sanda a Police College. To amma ka san 'yan sanda da sojoji akan yi wani irin horo ɗina, irin exercise a yi, irin wasu ce rawan daji ne ko menene duka irin wa'annan. To shi Gambo Jimeta ya ga kai, wannan wahala ne, shi fa Ba zai iya ba.
ba zai iya.
Domin da gaske yawanci kurata sabbin ɗauka into police, wayansu sukan gudu bayan suna gani wannan wahalan su ba za su iya daurewa ba. So shi ma haka nan Gambo Jimeta wata rana ya ɗan lallaba, ya tattara tsumakaransa.
Sai zai yi gida.
Ban sani ka san Police College Kaduna ko?
Eh, na Na san Gamji Gate.
Ka san dai, ka san Gamji Gate? Madalla. To ita last gate din Police College Kaduna ta ɓangaren kamar Gamji Gate. To wurin ne yawanci kamar wajajen la'asar, kuratan da sun wahala, sun ga su training din ga kayi suna shan wahala, su sukan bari wajajen la'asar don an je football field. Wani suna ƙwallon ƙafa, wasu suna basket, wasu suna tennis, duk dai wasa dai iri-iri. Sai su gudu, sai su shiga kabala. Da zaran sun shiga kabala sai su narke, shi kenan.
Mutane.
Sun tafi kenan. So zan ce inda Allah ya kama Gambo Jimeta, ko kuma inda Allah ya taimake shi, ya tara tsumakaransa daga dormitory, ya je wannan gate ɗin zai gudu. Kawai sai suka ci karo da mahaifina. Mahaifina ya ce, ya gan shi, ya ce, "Ɗan durun wa, ina za ka?" Sai Gambo Jimeta yana wani na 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 na, kawai sai mahaifina ya gara mai mari rau, ya ce, "Rago, cika rago, ka ce yanzu kana son ka bar nan gurin?" Sai Gambo Jimeta ya ce sai ya ga wasu irin tauraro masu kala iri iri, ya sha wannan mari. Mahaifina ta saƙiyansa ci kuma ya kai shi back zuwa dormitory, ya haɗa shi kuma da squad leader ɗin, ya ce, "Kaga wannan, ka tabbata bai gudu ba, bai je ko, don in ya gudu kai zan riƙe ka, kai zan riƙe ka."
So kafin daga nan za mu tsaya, kafin mu kai ka ci gaba da wannan.
Na'am.
Na san mai kallo da sauraro zai so ya ji wane ne mahaifinka, zai so ya ɗan samu profile ɗin mahaifinka saboda ya ba shi full image ɗin abin da yake buƙata.
Okay. Well, mahaifina dai sunan da aka fi saninsa da shi shine Muhammadu Abuja.
Eh, mutanen da suka tafi suka koyi aikin ɗan sanda a wajajen 1960 something, early 60s har zuwa late 70s sun san shi. Eh.
Babban ɗan sanda ne sosai.
Babban ɗan sanda ne, kuma ya koya ma mutane daban-daban da yawa. Hatta marigayi Ado Bayero, Sarkin Kano, shi ya koya mai aikin ɗan sanda mahaifina. Shi ya koya ma Kumasi. Eh, Kumasi na ɗaya daga cikin ɗalibansa.
Masha.
A IG Ata shi ma yana ɗaya daga cikin ɗalibansa. Shi ne da farkon ɗauko na women police, mata da aka sa su a aikin police na Najeriya arewa dai. Su aka danka mishi shi a hannu.
Kamar aikin.
Eh. So bari in ɗan koma da baya.
So kuma ai na san kana da jinin sarauta.
Eh, bari shi duk zan duk zan haɗa masu.
kamata mu ji wannan To shi kenan wala.
Domin shi mahaifina ya yi aikin soja. An tura shi zuwa Misra, Egypt. Ya je ya yaƙi Jamusawa, ya yi yaƙin duniya na biyu. A aikin soja har ya kai mukamin sergeant da igiya uku. Eh, a wannan lokacin. Don igiya uku ba ƙarami abu ne way back then. We are talking about 1930s, 40s.
Da daɗewa.
So daga nan sai da aka gama yaƙin duniya da yaƙin duniya na biyu, to bari man dan gaya mu dan guntun labari game da abin da ya faru. Ya aka yi shiga aikin soja. Wato lokacin da su mutanen Ingila, Birtaniya, suke gwabzawa da Jamusawa, mutanen Germany. So suka zo suka su mutanen Ingila, don kasan Ingila ita ta mallake mu. Sai suka zo suna samun ƙarancin sojoji Da za su yaƙi Jamusawa.
Sojoji. Jamusawa.
So sai suka zo suka kafa wata doka cewa a ɗibi matasa na Najeriya a sa su a cikin soja, su je kuma su yaƙi Jamusawa ɗin nan.
Sojoji.
To ba a samu ɗalibai ba, ba a samu yara ba. Sai suka kafa wata sabon doka, sai suka ce duk wani, don sai suka ga cewa da ƙyar suke samu. Sai suka kafa yanzu nan sai suka zama da abin ya zama mandatory, dole da kowane basarake a arewa ya ba da ɗansa. Domin idan basarake ya ba da ɗansa, to dole ne mabiya talakawa da za su kawo.
mabiya ma za su za su yadda su kawo Shi kanshi basarakin zai sa dole mabiyansa su ba da Kwarai.
Shi kuma Madalla. So mahaifina ya dawo makaranta kenan, kawai sai ya ga mahaifinsa a zaune, ido ta yi zuru-zuru, ta yi ja, ta ɓaci. Sai ya ce, "Baba, me ya faru?" Sai ce, "Wallahi yanzu na fito daga fada, fadan Suleja. Yanzu na fito daga fada, ga kuma dokan da aka bayar cewa duk wani basarake da bai ba da ɗansa an sa shi a soja ba, to a bakin rawaninsa." Sai mahaifin ce, "Ah, to baba, yanzu abin da ke damun ka kenan ya sa kai abin nan rigire ya ɓaci?" Ya ce, "Eh." Sai ce, "To a ina zan je a sa sunana cikin soja?" Ya ce, "A bariki." To in ka san Suleja, akwai inda ake kira Suleja Club. Idan ka haura wurin kasuwan nan da ake kira Babangida Market, saman kasuwan, to wannan area ɗin duka da inda Turawa suka zauna kenan. Eh, so office ɗin suna gurin. So haka mahaifina ya tashi tun daga ƙofar fada a gidansu, gidan nasu na nan wajajen prison yard na yanzu nan na Suleja. Daga nan a guje tashi ya tafi, ya je aka yi rajistarin nasa. Daga nan aka ɗebe su, aka kai su bariki na Kaduna, aka yi musu training na wa'yansu ɗan guntun lokatai. Daga nan aka kai su Abeokuta, aka yi musu training a Abeokuta. Daga Abeokuta kuma aka kai su Gold Coast, abin da ake kira Ghana a yau. Eh, to daga Ghana ne aka sa su a jirgin ruwa sai Misira.
A nan suka fara yaƙan Jamusawa.
A nan suka je suka yaƙi Jamusawa har aka zo aka ce yanzu, that is 1947 ne ko? Eh, aka ce Jamusa sun yi surrender. Yaƙi ta ƙare.
Ta ƙare.
Daga nan aka dawo da su gida. To da ya dawo gida, sai ya ritaya.
Daga soji.
Daga soja. Ya ritaya daga soja. To lokacin kuma ana neman ƙwararru, an kafa police college Na Kaduna sabo, sau ana neman waɗanda za su yi training sabbin ɗalibai.
Ɗalibai.
So sai aka ɗauke shi.
Sai zama yana koyar da su.
Yana koyar da su.
'Yan sanda.
'Yan sanda, to kaji.
Na fahimta. So yanzu sai mu ci gaba daga inda suka haɗu da ya ce masa ya dawo dormitory, shi rago ne.
Yauwa.
Na.
Ya ce ma ga marigayi Gambo Jimeta. Ya haɗa shi da squad leader, ya ce tabbata Gambo Jimeta bai gudu ba, in ya gudu kuma shi zai riƙe shi responsible, zai ci kaniyan shi. To haka ta nan Gambo Jimeta, Allah ya taimake shi, ya gama har ya graduating.
Masha Allah.
Ya yi graduating, daga nan aka ce sauran duk labari. So ni a lokaci shi Gambo Jimeta da bakinsa yake gam. So da na ce mishi ina neman gida, yana da gida a nan Maitama. Eh, sai ce in zo da ni da matana mu zauna a gidan shi, tunda yanzu an yi transfer ɗina daga Kaduna zuwa Abuja. Kuma ina neman gida. Wallahi haka na zauna a gidan shi wata 6. Ko sisin kwabo ban bai karɓa hannuna ba.
Bai karɓa ba.
Eh. To ni kuma sai na ga cewa ai na daɗe. A turanci akan ce kada kai overstay your welcome. Ka gane?
Tun ana maka bako bako bako, kar a zama an gaji.
Ma da an gaji da kai.
Haka.
So sai na samu ta gidan haya a Life Camp. Sai na ce mishi to zan tafi Life Camp. Na samu. Ya ce a koranka ake? Na ce a ranka ɗaya ba korana ake ba, amma dai na gode, Allah kuma ya saka da alheri. Ya ce a muka yi ta rigima ba da shi. Na ce ya haƙuri da ya haƙuri.
Allah sarki.
Ya ce to shikenan. Nan gidanka ne, duk lokacin da kake so ko menene ka zo.
Za ka dawo.
Kuma duk abin da ke damunka ka zo ka gaya mun, insha Allah za mu maganta shi. Kaji inda muka yi da Gambo Jimeta kenan.
Ƙwarai, marigayi.
Kenan marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya yafe masa duka kurakuransa.
Amin. Amin.
Wallahi mutum ne na ƙwarai sosai.
Masha
Wallahi mutum ne da ya mutunta mahaifina. Gambo Jimeta baya mako 3 bai shiga Suleja ya je ya zauna ya yi hira da mahaifina ba.
Saboda ya tuna da wannan alkhairin.
Sosai.
Exactly.
Wallahi.
Masha Allah.
So daga nan shikenan fa, inda ake cewa the rest is history.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
To, so Malam, yanzu mun ji daga cikin tarihinka. To, a rayuwarka wani abu ne wanda idan ka tuna shi za ka ce kai lallai ka ga ikon Allah a cikinsa, wanda kuma har yau ya ƙi fice maka a zuciyanka? Irin kamar wasu abubuwan mamaki da suka faru a rayuwanka wanda yake har yau abin ya ƙi wuce, wanda in mutane suka ji zai zama musu darasi da kuma ƙara yadda da ikon Allah.
To zan ce lokacin da muke tasowa yara a bariki, ana ka ce ɗan bariki. To shi bariki ya danganta inda kake a bariki. Wato wani gu ne ma zan ce ita kanta bariki wato wata makaranta ne ga mai hankali. Za ka koyi ababe da yawa. So barikin 'yan sanda, Police College na Kaduna, a wurin muka tashi, muna kuma tare da mutane iri-iri, ƙabilu daban-daban na Najeriya. Zan ce ma lokacin Police College ɗin zan iya kiranta mini Nigeria. Wato ƙaramin Najeriya.
Najeriya haka.
Domin duk wata ƙabila da ka sani duk tana nan a wannan gurin.
a wannan
Ga mu nan a garwaye da musulmai da kiristoci. Wallahi tallahi an zauna lamin lafiya. Lamin lafiya. Musulmai suna rungume da kiristoci, kiristoci suna rungume da musulmai. Ba wani bambanci kai kaza kai, domin abun ma mamaki, su kiristocin saboda sun san wayansu ababe na addinin musulunci, kuma suna son a ci gaba da samun zaman lafiya, zamantakewa da sauransu. Idan Christmas ko Easter ta gabato, sun sayi bunsuru ne, akuya ne, kaji ne da za su yi wannan bikin Kirsimeti ko Easter da sauransu, mu suke kira mu musu yanka.
Saboda ku samu ku ci kuma.
Sosai. Za mu musu yanka, za su tafi su dafa abinci, domin mu tuntun gidanmu in Kirsimeti ya zo Wallahi iyayena ba su ɗora girki na kwana 2. Ba su ɗora girki na kwana 2 sam sam. Eh, saboda yawan abincin da makota ke kawowa da su cincin ne, su sweet ne, soyayyen nama ne, shinkafa, duk da dafe-dafe iri-iri.
Komai.
Komai. Mu ma haka nan, in sallah ta zo za a haɗa wa'annan ababen a ɗoɗɗora mana tire a kai. Muna kai gida-gida haka nan. Ba wani zancen wani kalman da yanzu na wayansu banzan mutane a arewa, arni arni, ba mu san wannan kalman arni ba.
Kalman ba.
Babu. Wallahi ana zaman lafiya. Zaman lafiya. Ranar Lahadi za a ga sun tafi coci, mu ma ranar Juma'a za a je sallan Juma'a. Za a gan mu idan mun yi wani laifi, su ɗin iyaye za su mana faɗa. Ka gane? Don can ba wani zance a wannan yaron ba ɗanka ba ne, ka ga yana wani abin da bai kamata ba, kawai sai ka bar shi. A'a, shi zai ci ƙaniyanka. Ya zo kuma ya gaya ma ko mahaifiyarka ko mahaifinka, na duke wani saboda kaza da kaza, sannan kai ma da ƙara ma.
Ka gani, ƙwarai. Ana zaune lafiya a lokacin.
Wallahi ana zo ne lafiya lafiya.
Wato wannan abin har yanzu, irin wannan rayuwar da aka yi yana da cikin rayuwar da har yanzu ya ƙi kuɓuce maka a zuciyanka kenan.
Wallahi yaƙi.
To me kake ganin ya canza? Menene ya sa yanzu me yasa yanzu rayuwar ta canza?
Wato ya canza saboda an samu wayansu rubabbun malamai. Ba wani buya wa wani kwale ba wani abin nan. Rubabbun malamai ne aka samu wa'anda ba su zauna sun yi karatun Islamiyya sosai ba. Su hanzari suke a guji, suna son a kira su a shek a shek. Su suka zo suka gurɓata, suka kawo ƙiyayya tsakaninmu da 'yan uwanmu Kiristoci. Kur'ani na kiransu, in ba za ka kira su Kirista ba, ka kira su ahalul kitab. Abinda Kur'ani ta ce kenan. Ina suka gani aka rubuta arne a cikin Kur'ani a kira su arne? Babu. So malaman nan suka haddasa fitina, wannan rubabbun malaman nan. To har yau ɗin nan su ke haddasa fitina cikin al'ummar Najeriya.
To a nan ne muka zo asalin taken wannan shirin. To ina ne mafita, ina mafita, wani menene mafita a cikin wannan lamari?
Mafita cikin wannan lamarin shine yana da kyau idan baka san abu ba ka yi tambaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana da kyau a koya ma mutane a makarantu tarihi na ƙwarai. Na uku, a ba ma yara dama su yi tambaya. Kana ce musu, kai ka cika tambaya, ka cika sa baki cikin manya na magana, kana sa baki ciki, haka duk waɗannan ababe shi ke kusa ma wayansu yara suna son su san wasu ababe amma an hana su. To shi ko yaro idan bai yi tambaya ka sa shi a hanya mai kyau ba, sai ita nashi shirman. Wani lokaci kuma abin da yake ji a bakin manya shi ma zai yi ta amanta. Eh, to yana da mahimmanci mutane su sani cewa duniyan ga Allah ya ƙirƙire duniyan nan mu duka. Wannan duniyan da muke ciki ba na su wani kaza ne kawai ba. Idan Allah ya ga dama, yana iya ya sa duk halittansa na duniya duk su zama musulmai ko duk su zama Kirista. Amma Allah bai yi hakan nan ba. Idan ba su san tarihi ba, don kaga rubabbun malaman nan nake magana rubabbu, kuma ina kiran su malaman magi, 'yan kwangila ne.
Amma malam, kana da hujjar ka da ka kira su da wannan suna kuwa?
Tsaf, ka san hujja na? Malam ba dai zan ambaci suna ba, dai na san masu saurara sun san su wani ke magana, domin su wa'annan mutanen malaman magi na 'yan kwangilan nan. To ka dubi abin da ke yanzu na shafan arewa. Ba za ka gansu suna magana suna fidda jijiyan wuya game da ababen da ke shafan talakawan arewa ba. A sai ga suna maka wani shirmemen wa'azi wayan da alwala ke karya tusa, yanda tusa ke karya alwala, bayan ga talakawa suna shan wahala. Amma malaman nan su ne kullum da kokon bara wurin 'yan siyasa: bari mu je gidan chairman a mishi addu'a, Allah ya kare shi daga makiyarsa, kaza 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 kaza. Su kenan maganan kenan kullum. Eh, maganan kenan. Kai ne fa A Najeriya ɗin ga yau, tuntun arewa, kai ne water board, kai ne NEPA, kai ne asibiti, kai ne, kai ne, kai ne duk ababen, kuma ana karɓan haraji daga hannunka. To shi harajin nan da ake karɓa, me ake maka da shi? Kowa ya san amfanin haraji shine idan aka karɓi haraji daga hannun talakawa, kuɗin nan za a sarrafa shi a yi wasu ababe da zai kawo sauƙin rayuwa ma talaka. Amma babu wani zancen sauƙin rayuwa. Malaman magina, 'yan kwangilan nan, ba za ka ji suna magana suna nuna ɓacin rai ya irin wahalan da talaka ke sha ba. A'a.
Amma Mallam, wani duk da cewa ba bara mu shiga cikin wannan magana sosai ba na malaman nan.
Na'am.
Shine zaka ga ai akwai malaman da zaka ga suna faɗa, suna cewa gwamnati ba ta yin abin da ya dace. Malamai da dama akwai su.
Ai
Kana ganin za su ce an musu adalci ko waɗanda su suke faɗan haka?
A'a, ai ka san akwai ta karin magana da Turanci akan ce, "Who the cap fit, let him wear it." Eh, malamai na duk maganganun ga da nake game da malaman mage da malaman kwangila ɗin nan, ai ba wai duk malamai ne ke yin ta ba. Eh, akwai malamai na ƙwarai, amma su kalilan ne, ba su da yawa. Suna nan suna ƙoƙarin su, suna ƙoƙarin faɗakarwa, amma ba su ne 'yan siyasa ke sa a gaba ba. Su 'yan siyasa sun fi son wa'annan malaman kwangila ɗin nan, malaman magi, su za su yi ta ce a yi ma shugabanni addu'a, kaza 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 kaza, mama mama, wa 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 wa. Bayan ga sata da ake yi, ana ɗaukan kuɗin al'umma na fitan hankali. Kuma su malaman magin nan za a ga suna zuwa gidajen wayannan mutane, wasu suna musu addu'a Allah ya kare su, za a je office ɗin chairman ko senator. Duk da malami na ƙwarai ba za a gan shi da kokon bara wai ya je. Ku jama'a duk kun san su masu zuwa a je a yi ma senator addu'a gida, a je a yi ma chairman addu'a. Malami na ƙwarai bai zuwa gidan kowane ɗan siyasa, yana zaune ne a gidansa. Ɗan siyasa zai zo ya same sa ne ya nemi shawara, a mai nasiha, an gama. Amma shi malami ba zai zidda mutuncinsa ba wai ya je yana wani, za a je gidan chairman a je a mai addu'a Allah ya kare shi daga da makiyansa, wane ne, wane ne, wane ne. Malamin dai na ƙwarai ne zai zauna ko a gidansa ko a masallacinsa.
To, Malam, in ka lura yanzu a Najeriya akwai matsaloli da yawa, musamman a nan arewacin Najeriya. Akwai rashin ilimi, kuma inda ake samun ilimin ma ga yawanci ba a samun ingantaccen ilimi. Sannan ga tarbiyya kullum tana ƙara lalacewa, kuma ga rayuwa ta yi tsada. Mutane da dama, matasa sukan shiga wasu abubuwan da suke ba daidai suke da tsari na al'ada da addini ba, duk dan neman abin da za su ci abinci. Wato ma'ana talauci, an weaponizing talauci ya sa mutane suna yin abubuwan da ba su dace ba, immoral abubuwa.
Sosai.
Ina ne mafita? Sannan ta ina ne za a iya canza wannan al'umma tamu, musamman al'ummar arewacin Najeriya da Najeriya ma gabaki ɗaya, mu hau turba mai kyau da zai zama an sami mafita mai kyau, ganin cewa ka je ƙasashen waje da dama, ka je ka ga yadda Turawa suke rayuwa, ka auri ma Baturiya, ka san yanayin yadda tsarin rayuwarsu take, kuma ka yi zama da mu 'yan Najeriya, kai ɗan gidan masarauta ne, ka sai da ake tafiyar da al'umma, kuma ka ga jiya ka ga yau, sannan kuma ka zauna da mahaifinka ya baka labari na abubuwan da suka faru a wancan zamani, ya baka labarin abin da mahaifinsa ya bashi, kakanka, abin da yadda ya tafiyar da al'umma. So na san akalla kana da cikakken bayani akan abin da ya faru shekaran jiya, jiya da kuma yanzu abin da ke faruwa yau.
Na'am. To bari in fara ta haka.
Na'am.
Wato muna da mutane da yawa, zan ce sun ci amanan Sardauna. Yanzu nan zan yi concentrating kan arewa ne, ba Najeriya gaba ki ɗaya ba. Domin ababai marasa kyau sun fi yawa a arewa bisa ga kudu. Da can muna ma 'yan kudu gori, mu ce ku kenan kaza kaza, kidnapping ne, su bandits ne, wata tsiya wata tsiya. Don duk da duk wannan shirmen duk can ake yi, ba yin ta arewa. Ina da labari cewa mutumin arewa ma in ya je Lagos ko ya je kudu, ɗan kayansa in ya ajiye baki ko baki hanya ya ɗora calbinsa a kai, ba mai taɓawa.
Ana daraja ɗan arewa, domin shi ɗan arewa an san shi da riƙe gaskiya da mutunta gaskiya. Ya san abin da ya kamata kuma yana yi. To, tafiya ta yi tafiya, da siyasan nan ta zo ta yi irin abin da ta yi, aka samu rubabbun mutane suka shiga siyasa. Domin kaga za ka ji wasu sun ce wai, da Turanci wai, "Politics is a dirty game." Politics is not a dirty game. Kai ne dai you are a dirty person. Domin me? Siyasa, menene siyasa? Siyasa cuɗe ni cuɗe ka ne na jama'a, eh? Kuma shi masu shiga siyasa, akwai masu kyau, akwai marasa kyau. To, inda aka samu matsala ko aka samu breakdown shine sai aka wa'yansu sun sani cewa wannan bai dace a ce ya je ya wakilci wannan mazaɓan ba, amma saboda shi ɗan gidan wani ne, an kuma sani fa shaidani ne yaron nan, mazambaci ne. Domin kaga a duk lokacin da muke tasowa, kowane gari, kowane anguwa a arewa, mun san juna, an san gidan da kowa ya fito. Muna taso wannan, muna yara, za a ga akwai wannan in ka bashi ₦10 ka ce, "Riƙe mu, bari in je can bakin layi in je in dawo," za ka tafi ka dawo, "Ina ₦10 na?" Zai ce ma gashi, ba ciwon kai. Wani kuma ka bashi ₦10, "Bari in je in dawo," ka zai ce maka, "Ai da ka tafi ɗin nan, wani ya zo ya gara mun mari, ya ƙwace ₦10n ka da ka bani ajiye ma," ko ya ce kare na ya ci ₦10 din, ko maciji ya haɗe ₦10 din. To, za ka ji tatsuniya iri to irin wa'annan bai kamata a ba su amanan su yi wakilce jama'a ba, ko gidan wa suka fito. To, amma sai aka samu wa'yansu manya na anguwa da suka zama rubabbu, suka zama dattawan banza, maimakon su kimanta gaskiya sai suka sa son rai. Eh, sun san cewa yaron nan ba shi da capability, yaron nan tun yana ƙarami mazambaci ne, maƙaryaci ne, amma don babansa wani ne kuma ana son wani abin kwabo hannun babansa, sai a rihe ido a ce ya tafi. Kai, hatta ma za a ga wani ɗan talaka da ke da komi da kirki da menene menene, shi sai a danne shi ƙarfi da yaji a tura shi wannan don shi ɗan gidan wani ne. To, kaga tun daga wannan lokacin aka fara samun baraka. To, wayannan rababbun da aka tura su suka zo suka shiga majalisa, suka zo suna wakiltan mu. To, sun je majalisa, yawancinsu bacci suke yi, wayancinsu ma ba su ma zuwa majalisa ɗin, suna nan a kwance a hotel da wata farka. Su dai ko suna jira ne ko su ji kilim, su ji alert. Da zaran sun ji alert, daga nan kawai sai Dubai.
Amma kana ganin ba za su ce ka musu kamar wani babban allegation ba?
Ai babu. Ah, ga abu kara kara. Ina wannan karin magana na Hausa da ake cewa wai an ce ma kare wai ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa. Ai ga ta nan. Abu tun kamar ana wasan kwaikwayo da wasa da wasa aka fara. Eh, ga yanzu na arewa ga baki ɗaya ta ci wuta. Da ni ɗin nan daga Suleja na hau mashin na tuƙa har Sokoto.
A da?
A da, lokacin mahaifina na Sokoto, lamin lafiya. Amma yanzu nan ko na sha giyan wake ba zan hau mashin zuwa Sokoto ba. Saboda me? Saboda tsaro. To, kuma tsaron nan ai ba wani almara ne ko wani maji ko wani abu ba. A'a, idan ana so a maganta batun tsaron nan, wallahi ka ji na ma rantsan musu ne, wallahi tallahi, cikin mako 3, in dai da gaske ake yi, za a kankare yan iskan ga da ke daji cikin mako 3.
To, ta yaya?
Ta yaya? Kayan aiki. Ko 'yan banga da muke da su a ƙauyukan garuruwa, don tsaya in tambaye ka wani abu. Akwai wata daji a arewan nan da ba taɓa shiganta ba? Babu. Su waye masu shiga daji?
Kaga da manoma da mahalba. Yes, su manoma da mahalban nan su ne za su ba mu cikakken intelligence. Za su ce mana, kun ga bayan tsaunin can akwai shedanu suna nan a zaune, suna girke-girke, suna nan sun yanka sa suna gasawa. Za a faɗa. An sani ba wata daji da ta zama wani da ba san me yake faruwa ba a arewan ga namu, an sani. So inda gaske ake yi, sai a samo mutane a yi empowering nasu. Me nake nufi da empowering? Kayan aiki, kuɗi da bindigogi na ƙwarai. Da kuma yanzu na Allah ma ya sauƙar da ababe, muna da drones. Drones kuma ga sunan kala-kala, ba ma masu wani tsada ba. Drones da zaka iya sa ta tana nan sama ma har ta yi awa barkate.
A sama.
A sama. Drones da za a iya sa mata infrared camera wanda hatta kadangare da daddare za a gani.
Yana
Kadangare da daddare za a gan shi yana balantana mutum. Akwai shi. So ana ma mutane kawai boji-boji ne, ba a son a yi abin da ya kamata a taimaki talaka. Kaga duk wannan ababen talaka ne fa yake shan wahala. Su 'yan majalisar nan yawancinsu su ɓara gurbi ɗin, su da su da iyalansu suna nan a Dubai da wasu ƙasashe, ba ruwansu da abin da ke faruwa a Najeriya. So kaga menene mafita? Mafita shine mutane su yi haƙuri. Eh, domin akwai, zan ce akwai zaɓi biyu. Akwai abin da ake kira revolution, akwai kuma zan ce abin da ake kira voting. To zaɓi ya rage gare mu zaɓa biyu ɗinin, amma ni a nawa ra'ayin na fi in zaɓi voting. Eh, domin shi revolution mummunan abu ne. Domin aka ce a yi revolution ɗin sosai, wato hatta kashe wa'yansu za a yi. Domin yanzu nan an ka je kai sampling ɗin mutane a titi, wallahi tala za ka ji mutane da sun ce wallahi gwamnati yawanci 'yan siyasa nan duk a kashe su, domin ba mu ga wani abin kirki da suke mana ba. To ni ba ni son wannan, ba ni son a duki mutum, ba ni son a ƙona mai dukiya, ba ni son a amma ni shawaran da zan bayar shine jama'a ku yi haƙuri a dage. Na san shi wannan hanyar da nake faɗa hanya ne mai wahala, mai wuya, amma a ƙarshe in dai an dage an bi wannan shawara na, to za a ci nasara. Menene shawaran? Shine in baka da katin zaɓe, ka je ka nemi katin zaɓe. Eh, ka je ka jefa ƙuri'a. Idan ka jefa, ka tsaya a ƙirga ƙuri'an nan da kai, sannan kuma ka raka. Eh, shine mafita.
To alhamdulillah, na ganin mun samu mafitan yanzu. Mafitan ina ga zan iya cewa mafitan shine mutane su zaɓi shugabanni na ƙwarai, sannan kuma su tabbatar suna da katin zaɓen su.
Sosai.
Su je su yi zaɓen su, kuma su tabbatar an ƙirga ɗin, kuma sun riga sun tabbatar da cewa zaɓen da suka yi ɗin nan ba a canza musu shi ba.
Sosai.
To ina ganin a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, Malam Lawan, amma kafin mu karkare wannan shiri za mu so idan kana da wani jawabi da kake so ka yi wanda maybe ba mu tambaye, watakila ba mu tambaye ka ba, za ka iya yi mana wannan jawabi.
A jawabin dai da zan yi shine arewa, mu 'yan arewa mu yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna, mu rungume juna. Kada mu bar ruɓaɓɓun malaman nan da ke son raba kawunanmu ko ta ɓangaren aƙida. Wannan shi ɗan ahli sunna ne, wannan shi ɗan ɗariƙa ne, wannan shi ɗan shi'a ne. Wannan duk dabaru ne na a haddasa fitina. Mu ɗaya muke. Domin matan ɗan shi'a, matan ɗan ɗariƙa, matan ahli sunna duk abu ɗaya dukkansu suke so. Suna son ‘ya'yansu su samu zaman lafiya, ‘ya'yansu su je ingantattun makarantu, a je a samu asibiti da akwai magani, akwai kayan aiki na zamani, akwai kuma likitoci na ƙwarai, ƙwararru. Duk abu ɗaya, ba wani bambanci. Sa'an nan kuma ka ɗauki ko wuƙa ka tsaga, duka za ga jininmu duk ja ne dukkanmu.
Ba bambanci.
Ba bambanci. To ta yaya Za a bar wani rubabben malami ya zo ya ce in wani ya yanka kada a ci, in wani ya ce maka salamu alaikum kada ka amsa, duk gasu nan. Wannan duk hauka ne. Irin waɗannan malaman, jama'a, ina kiran ku, ku kyamace su inda ake kyamatan kuturu, domin duk wani malami da ke kiran wani ɗan bid'a ne, ɗan wane ne, ɗan kwangila ne. Shi ɗan kwangila ne, baya son arewa mu da zaman lafiya. Jama'a, ku kyamace irin waɗannan malaman, ba na ƙwarai ba ne. Malami na ƙwarai za a ga yana magana haɗin kai na jama'a, a zo a haɗa kai a yi abin da al'umma za ta amfana, shine magana.
To alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wato Mafitata, inda za mu dinga nemo manya-manyan mutane wanda suke da wato experience na rayuwa, suka yi gwagwarmaya a rayuwa da kuma ilimi da tasiri a al'umma. So kuma wannan shiri, kada ku manta, yana zuwa muku ne daga nan Widen TV, inda za mu dinga sako muku shi a shafukanmu na YouTube da kuma kafafen sada zumunta kamar su Facebook, Instagram da TikTok da dai sauransu. Ni Yusufuddin A. Yusuf nake ce muku mu huta lafiya, sai kuma wani lokaci in mun haɗu insha Allah.